Da yake shi so ba shawara yake yi ko neman izini, illa iyaka ya sama wa kansa guri a duk lokacin da ya so. Magana na cire ka daga cikin zuciyata, wannan ba aiki na ba ne ba.
To, ke kuma da wa?
Ina magana ne da tauraron da haskensa ke ƙara ƙaimi a muhallin da samari da yawa suke nema.
Gaskiya ne, ta wani ɓangaren ban ga laifinki ba, saboda tarihin masoya da na sha samu masu kamanceceniya da naki fiye da naki ma.
Yawwa, Allah na gode maka, kin san sai yanzu na fara jiyo ƙamshin nasara a rayuwata? Dan Allah ba ni labarin matakan da kika ji wa incan masoyan sun hau.
Ba abu ba ne mai daɗi wanda kunnuwa za su ji daɗin saurara saboda kan tsandauran da suka taka.
Ban fahimce ki ba, kamar yaya?
Da yawansu dai suna so ne kuma ba a son su. Duk wani shamaki da ya gifta a tsakaninsu ba sa yi wa kansu abin da ya cancanta a tsakaninsu na masoya.
Ba wannan amsar nake buƙata ba.
Duk wacce za a baki kamanceceniya ce. Shawaran da zan baki, ki yadda za ki iya samun nasara ko akasin haka. Ki sadaukar da samun nishaɗi har bayan cimma burinki.
In samu cikar burina sannan in kasa samun nishaɗi, tamkar kin yi tufka ne da warwara.
Cikar buri na auren bahagon masoyi bai kai cikar burin da ya dace ba. Dakushewar haka rayuwa ce babu nishaɗi. Fatan nasara a tare da ke.
Kai cona, kai co da irin sanda nake miki Fina. Tunda har na kasa barin hawaye ya zuba akan idan ki Fina. Kuma akan abin da nake da damar samun miki shi.
To, ke kuma zafin kishi hadda na balbal. To Allah ya yaye miki.
Da a ce makaho yana da damar da zai nemo ido ya dasa wa kansa, da ya yi. Sai dai amma lamarin na Ubangiji ne, in ya so ya gansa da idanu, in ya hana sako babu yadda zai yi. Haka ni ma, ba zan iya cire wa kaina kishin Aminu Sale ba, sai Allah ya cire min shi.
To, Allah ya yaye miki da irin mahaukacin san da Musti yake miki kafin Aminu Sale ya illata shi.
Almajiri!
Don Allah ka yi haƙuri, yunwa nake ji.
Rashin korata da ba a yi ba. Ba zan ɓoye maka ba, na tsani gurin nan. Haka kuma na tsani duk wanda yake aiki ciki.
Fina! Fina!
Haba Fina, na zata kina ɗaya daga cikin wanda za su yi ƙoƙarin guje abin da zai taɓa mahaifiyata domin kin fi kowa sanin abin da yake damunta.
Shi yasa na kira ka tun kafin ka ji. Da na san hakan zai faru ba zan bari ta je gidan ba.
Ita dan wace ce a wajenki?
Ƙanwar mahaifina ce.
Ke, kin faɗa mata muna soyayya kenan? Ni har yanzu kina ban mamaki. Bayan kin san kin gaya min kudurinki a rayuwa, ni ma na gaya miki nawa. Amma kina ganin idan muka biyo soyayya ba za ta rusa alaƙar mu ba?
Ni ba haka ne burina ba, kuma ni ban ce mai soyayya yanzu ba. Kawai dai na ɗauke ka a matsayin rabin jikina ne. Domin a duk lokacin da ka bani shawara, ina samun natsuwa. Bayan haka kuma sai na ga, tunda ba mu da yaya namiji, na samu wanda zai dinga tsawatar mun a duk lokacin da na yi wani abu.
Allah ya baki haƙuri. Ban faɗa haka domin na ɓata miki rai ba. Amma na yi mamakin irin yadda ƙanwar mahaifiyarki take nema ta rusa alaƙar mu.